ECOWAS ta tabbatar da ficewar ƙasashen AES daga ƙungiyar. Ta ce ficewar ta fara aiki ne daga yau ranar 29 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2022. Kuma ta kira ƙasashe mambobinta da su bi waɗannan sharuɗɗa dangane da waɗannan ƙasashe guda uku na AES. Har zuwa lokacin da za a yanke sabon hukunci, a ci gaba da karɓar fasfo da katin shaidar ɗan ƙasa masu ɗauke da tambarin ECOWAS, waɗanda 'yan ƙasar Burkina Faso da Jamhuriyar Mali da Jamhuriyar Nijar ke amfani da su. A ci gaba da aiki da kayayyaki da ke fitowa daga ƙasashen nan guda uku, kamar su zuba hannun jari da ƙungiyar ECOWAS take yi a waɗannan ƙasashe, a ci gaba da yi kafin lokacin da za a yanke sabon hukunci, a cewar ƙungiyar ECOWAS. A ci gaba da tanadar da tallafin da aka saba bayarwa ga ƙasashen da suke cikin wannan ƙungiya na 'yantarwa. Kowane tallafi ne ƙasashen ECOWAS suke ba wa al'ummar da suke cikin waɗannan ƙasashe, mu dai ba mu sani ba, amma a cikin wannan takarda ECOWAS ta ce a ci gaba da tanadar da wannan tallafi kafin lokacin da za a yanke sabon hukunci. Ga dukkan alamu dai ECOWAS har yau ba ta yarda da fita waɗannan mutanen ba, amma ta ce a ci gaba da duk abubuwan da ake yi da waɗannan ƙasashe na AES guda uku kafin lokacin da za ta yanke sabon hukunci. Kowane hukunci ne waɗannan ƙasashe ECOWAS take shirin yankewa dangane da waɗannan ƙasashe na AES? A bar 'yan ƙasashen na AES da abin ya shafa su ci gaba da moriyar 'yanci da tafiye-tafiye da kafa matsugunai a cikin ƙasashen na ECOWAS ba tare da buƙatar biza ba, kamar yadda ƙa'idodin ECOWAS suka tanada. A baiwa jami'an ECOWAS na cikin ƙasashen nan guda uku cikakkiyar dama da goyon baya wajen ganin sun aiwatar da aikinsu ga al'ummar da suke cikin waɗannan ƙasashe guda uku. Tabbas har yanzu ECOWAS ba ta tabbatar da cewa ko za ta yarda waɗannan ƙasashe su fita daga cikin wannan ƙungiya ba, duk da dai yanzu a dokance ta fitar da takarda cewa waɗannan ƙasashe sun sami 'yancinsu, ba su ba ita, ba ita ba su, kamar yadda wannan takarda ta fito a wannan rana da muke ciki, inda ta tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS a hukumance. Amma duk da haka, a cikin wannan takarda da ECOWAS ta fitar, tana yi tana maimaita cewa kafin a ɗauki sabon hukunci. Abin da ya ɗarme ma al'umma da dama kai kenan, wani hukunci ne ƙungiyar ECOWAS za ta ɗauka dangane da waɗannan ƙasashe, tunda a yanzu dai su sun tabbatar da cewa sun fita, kuma ita ma ta fitar da takarda na yarda cewa sun fita. Har wasu suna tambaya, idan ta yanke wannan hukuncin za ta sake kiran su ne ta ba su wani hukunci? Ya kuke ganin wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS take ta soki burutsu, tana zuwa tana dawowa, tana magana tana warware ta? A yanzu dai waɗannan ƙasashe sun fita daga ƙungiyar, kuma sun tabbatar ma duniya cewa ba su ba wannan ƙungiya, sun fita ne har abada. Ba su fita wannan ƙungiya ba don su je su dawo ko kuma don su je a sa wani ya maido su cikin wannan ƙungiya. Daman sun sanar wannan ƙungiya an kafa ta ne wajen shekara 50 da wani abu, amma ba su ga wani abu da aka tsinana ba a cikin wannan ƙungiya. Kamar yadda in ba za ku manta ba, tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Mamadu ya ce sun kafa wannan ƙungiya ne da kansu, amma babu kilomita ɗaya na kwalta da suka yi da sunan ƙungiyar ECOWAS ko kuma mu ce muku CEDEAO. Don haka ba su ga amfanin zaman cikin wannan ƙungiya ba. A yanzu dai waɗannan ƙasashe na AES sun fita daga cikin wannan ƙungiya, amma ECOWAS har yanzu tana nan tana neman da yadda za a yi ta dawo ta ga ta maido waɗannan ƙasashe. Shin wai menene dalilin da yasa ECOWAS ba ta son fitar waɗannan ƙasashe? Za ku iya sa mana a comment section, idan kuma wani ya sani zai iya gaya mana a cikin comment section. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.